Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 4 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙo ga mahaliccin kowa da komi, yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Shekaran jiya kusa an yi wani zama ƙarƙashin jagorancin Janaral de Corps d'Armée Salifou Mody. Taron da ya haɗa mayya-mayyan sojoji, kamo daga shugaban rundunar sojojin da mataimakinsa da sauran masu ruwa da tsaki da ke da ƙarfin faɗa a ji a sassa daban-daban na ƙasar nan a sojance. Abubuwa uku aka tattauna a wajen wannan taro. To sai dai taron fa an yi shi amma ba a sha da daɗi ba. Tunda an tashi baram-baram, an yi tashin fara, an rabu tamkar wutsiyar kihi. An zanta a game da yiwuwa ko kuma rashin yiwuwar kawo sojojin haya na Wagner a cikin wannan ƙasa tamu. An zanta game da yiwuwa ko rashin yiwuwar ƙara gala ga wannan ko wancan rukuni na sojoji. Sannan an yi magana game da abin da kenan yana kwaruwa a barikin sojoji daban-daban na ƙin yarda dakaru su tahi su yi larwai ko kuma su yi abin da ake ce ma patrouille ko kuma ratissage. Musamman ma rundunar sojojin nan da ke gudanar da ayyukan da ake ce ma Opération Almahaou. Me ya kwaru a wajen wannan taro? Sojojin sun kashi ɓangare biyu. General Salau Barmu da Colonel Major Mamman Sani Kiyau sun ce ba za ta saɓu ba, ba su amince da maganar a kawo sojojin haya na Wagner a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Yin haka tamkar zagi ne ga rundunar sojojin jamhuriyar Nijar gaba ɗaya baki ɗaya, kasancewar Salifou Mody da Janar Tumba sun yi amai sun lashe, tunda kowa ya gani inda General Muhammad Tumba ya hito yana cika yana bacewa, ya ce su ba su buƙatar kasancewar sojojin haya na Wagner, har yana gwaji yana cewa a dibi jimilla tai, ai su ma Wagner ne. Shi Salifou Mody ya ce ya yarda a kawo sojojin haya na Wagner, kasancewar shi wanda ya yi ruwa ya yi tsaki ya kai gwauro ya kai mari a matsayin dillali, saboda su sojojin haya na Wagner kuɗi ake badawa, in kuma an ba da kuɗi wanda ya sanadiyar kawo shi sai an ba shi kamasho. Shi kuma General Muhammad Tumba sai da ma ya nuni Mamman Sani Kiyau da ɗan yatsa yana mai ikinakka, tun da shi ya ƙi yarda a kawo sojojin haya na Wagner, to in baka yi aniya sai ma mun hidda ka. Dalilin kenan da ya sa jiya kusa ƙarhe 7 na marece, wato goshin almuru, babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya gayyaci Mamman Sani Kiyau. Me aka yi? Me abba a yi ba? An sha da daɗi? Ba a sha da daɗi ba? Lallashin shi aka yi? Zaburo mai cani ya yi? A'a, barazanar hidda shi za a yi? A biyo mu sannu a hankali a sha labari. An tashi baram-baram wajen maganar ƙara ma wasu sojoji gala. Daman tun kwanakin baya mun gaya muku cewa ana na ana ƙumbiya-ƙumbiya. To alhamdulillah, Allah ya biya mu ta hito hili. Kenan maganar da muka faɗi ta tabbata gaskiya. Daga cikin masu son a yi ƙumbiya-ƙumbiya a ba su gala, akwai Bala Arabi, akwai kuma Ibro, waɗanda suka hi mai kora shafawa, wanda suka kawo difilomkin ƙarya. Shi kuma wancan guda ta tabbata cewa bai yi lakwalkin yaƙi ko guda ta soja ba. Wannan magana da muka taɓa gaya muku tun watannin baya na cewa an fara samun turjiya cikin barukokin sojoji, yara in an ce su tai patrouille ko su tai larwai ko kuma ratissage sai su ce sun ƙiya. Shi ma wannan abu kwanaki da muka yi bayani har muka ƙalubalance su muka ce su hito.
su ga menene gaskiya abin da ya faru Takanamat, menene abin da ya faru Ibalagan, menene abin da ya faru Tisilatan. Ana kashe ɗiyan mutane, amma communiqué ma wanga a hito a faɗi ba a faɗa musu. Wannan magana ta Wagner kin nan, sojoji da yawa suna jin ciwon ta kuma suna jin takaici. Kenan kamar an gwada sojojin Nijar kamar mata ne. Kenan lalacewa ta yi lalacewa, har ba su iya kawo tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, wai sai an je an ɗauko sojojin haya na Wagner. Su kuma sojojin haya na Wagner ba alheri ba ne kasancewarsu cikin ƙasa. Mutane ne waɗanda su daman sun karanci kaka ake a kace ma mutum hannu, kaka ake a murɗe ma mutum wuya, kaka ake a watsa ma mutum isan shi a kunna mai wuta, kaka ake yi a kashe mutum a yi mai kashin gilla. Kowa ya ga abin da ya faru Santar Afirka. Da suka yi gigin kawo Wagner, yau Wagner sun zame musu alƙaƙai. Har ƙalubalanta sojoji ma suke yi, ba su sauraron kowa. Haka zalika abin da kenan yana faruwa Mali. To shine Tchiani yake son yayi nan Nijar, inda shi ma ya amince. Amma an samu maza waɗanda suka ce musu ƙarya ku ta sha ƙarya. Inda ransu da lahiya abba a kawo sojojin haya na Wagner cikin wagga ƙasa. Saboda su wa Wagner fa, su da kansu ne an masiba, su da kansu ne an bala'i, su da kansu ne an ta'addanci, don su ba su da wani kasuwanci sai ta da zamana tsaye. Su inda aka tashin hankali, to can ne kakasu ta yanke saƙa. Kun zo kun yi discours cikin télé, kun ce mu mutane, a'a, saboda babu kwanci hankali cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda haka nan ne wai kuke yunƙuri na juyin mulki. To kuma yanzu kun sha tahi ciki, a biya muku banga-banga ko rasa gaba ko rasa baya. Wai a'a, wai a tai a kwaso mana Wagner. To ko yanzu talaka sun ga arka ne sun ƙara, tunda ana biye da su ana musu suka kuɗin labusanni. To yanzu ƙara matsa talaka za a yi a samu kuɗin da za a biyan sojojin haya na Wagner. Ko kuma a'a, ɗan wuraren da talaka bayan Allah tsakanin Cibarakatan da Samira da Tammu da suke zuwa suna ɗan gurgura, a kore su sai a sa sojojin haya na Wagner. Ita ce saka yadda za kuma mutanen Nijar. To kishi na ganin ka mai jan gora. Ko da kuka duna ban ku wuri. Jama'a, a ci gaba da addu'a. Mutumin da ya yi sanadiyar wanga al'amari ya kwaru cikin wagga ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, Allah ya tona mai asiri cikin gaugawa ba tare da ɓata lokaci ba. A wani labari na daban kuma, mun samu labarin dakatar da wasu jami'an 'yan sanda 89 da aka yi daga aiki a babban filin sabka da tashin jiragen sama na Diori Hamani na birnin Yamai. Sannan kuma daga baya-bayan nan an ce ba 'yan sanda kaɗai ne ba, har da wasu jami'an duwan aka kora. To abin da kenan yana ba mutane mamaki, kaka aka yi aka sallami adadin waɗannan mutane gaba ɗaya baki ɗaya kuma aka maye gurbinsu da wasu. Alhali su waɗannan da aka sallama sun samu horo na musamman daga hukumar nan ta ANAC. Mutane suna tambayar kansu, anya ba akwai wani lauje cikin naɗi ba? Kasancewar yanzu kwamishinan da aka sa a matsayin jagoran sabbin jami'an 'yan sanda na filin jirgi, dama an taɓa hidda shi daga wannan matsayi sakamakon zargin shi da ake da hannu dumu-dumu cikin wata almundahana ta fataucin miyagun ƙwayoyi. To, abin tambaya a nan wurin, shin akwai wani abu da ake son a hita da shi mutane ba su sani ba? Akwai wani abu da ake son a shigo da shi ba a son kowa ya sani? A'a, akwai wasu mutanen da ake son a fita da su su tsere su bar ƙasa, ba a son kowa ya samu labari? Ko kuma a'a, akwai wasu mutane waɗanda ake son a shigo da su cikin ƙasar mu ta Nijar, amma ana son a ɓadda shiga a yi lulluɓin tugulmas. Haka kwatsam abin ya sabko, aka hidda su gaba ɗaya kuma aka kawo wasu nan da nan aka sa. Shin rashin yarda ne? Sun yi wani laihi ne? Kaka abin yake? Kuma da yawa suna aza ayar tambaya, missa aka maido mutumin da dama an taɓa hidda shi? Babban jami'in 'yan sanda na ƙasa gaba ɗaya yasa aka hidda wannan kwamsar, kuma yanzu an ga an maido shi. Ko kuma a'a, abin gani da mutane ke cewa mutum abin da ya iya aka sa shi, in ba muhaliya aka so ba. Amma dai an fara jin ta ga bakin waɗanda suka goya musu baya, ga su nan sun koma zagin su. Sun fara cewa, a ashe ba labi sannu ne ba, wayo ne. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.